اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, ta Talata, wato 27 kenan ko 27 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, wanda yau ɗin da ita ce ranar 22 ga watan 11 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna. Har yanzu muna kan tarihin Al-Husayn ibnu Ali ibnu Abi Talib, wanda jika ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shine darasi na biyar a ciki ko? Muna shafi na 110 ko? Shafi na 110. Muna nan akan maganan kisan Husaini, wanda dai za a ga gaɓoɓi da yawa ina ɗan wuce su, ina kuma gaggauta su. Wasu maganganu in ba dole ba, tarihi maimaita su bai da amfani. Ana gane wannan ko? Kar mu manta wannan magana da ake ta yi ta kisan Husaini, wasu sun maida ta ita ce ma addinin gaba ɗaya, ma ba a maganan musuluncin da annabi ya zo da shi, magana ake ta wa ya kashe Husaini, ya za a ci mutuncinsa. Ana gane wannan? Ba fa wanda ya ce an yi daidai ko an kyauta, amma tambaya shine, Husaini jikan annabi sallallahu alaihi ya kai darajar annabawan Allah? Bai kai ba, tunda ba annabin Allah ba ne, ko ba haka ba? Jikan annabi ne amma ba annabin Allah ba ne, ko ba za a ce ya kai darajar annabawa ba sam. Annabawa suna gaba da shi da manzanni, kuma an kashe su a wajen mai, a wajen da'awa. So don haka kar ka maida kisan Husaini ba ka da magana sai ita. Wannan an kawo shi ne don a ɗauki hankalin al'umma. Muna ganewa? An kawo shi ne a ɗauki hankalin al'umma daga addini zuwa ga wani abu na gardama da zai ɗauke su daga mai asalin abin da yake addini. Allah ya gyara zukatanmu. Yanzu dai mun ji an kashe Husaini ko? Wa qala Khalifatu ibn Khayyat alladhi waliya qatala al-Husayn. Shi dai Khalifa dan Khayyat ya ce wanda ya kashe Husaini shine Shamru ibn Dhiljawshan. Shamru ibn Dhiljawshan shine wanda ya ɗauki nauyi, ko ka ce ya ɗauki ragama ta kisan Husaini jikan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa amirul jaishi Amru bin Sa'ad, amma dai kwamandan rundunar shine Amru dan Sa'ad. Idan kana jagorantar runduna, duk abin da ta aikata ana jingina maka, ko ba haka ba? Duk abin da ta yi kai za a jingina mawa. To kaji, wa kana Shamru abras, shi dai Shamru ya kasance mutum ne da yake da mai kuturta ko? Wa ajhaza alaihi Khawla ibnu Yazid al-Asbahi, wanda ya faɗa kan Husaini da bugu ko da duka shine Khawla dan Yazid al-Asbahi min Humair, wanda khazza ra'sahu, wanda ya fisgi kansa ko ya cizge kansa. Wa ata bihi Ubaidallahi ibnu Ziyad, ya zo wajen Ubaidullahi dan Ziyad. Aka samu wanda ya tsaurin ido ya guntila kan Husaini. Ana ganewa? Ai kar ku manta, mu tarbiyyar mu ta musulunci, ko da faɗa ake, annabi ya ce la tumathilu, annabi ya ce kada ku yi musula, kada ku lalata gawa. Ko da kisa mutum ya cancanta a kashe shi, mai annabi ya faɗa? Ya ce idza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku kashe ku kyautata mai kisan, a mutunta rai, a mutunta mutum. So kaga wannan akwai wulakanci, a kashe mutum, a raba, a datsa kansa, a cire kanshi daga jikinsa. Wannan kaga ba daidai ne ba. Abin da yake cewa auqir rikabi fiddatan wa zahaba anni qataltul al-mulk al-muhajjaba, wato ka cika an garata da zinari da azurfa.
Ga abin da yake faɗa: saboda na kashe mulkin da ake ta ƙoƙarin ƙagowa. Almuhajjab shine wanda aka rufe, mulki da aka rufe. Tunda kaga waɗanda suke goyon bayan Husaini, magana ta saboda Allah, so suke a tuba sarkin musulmi a sashi. Ana ganewa? A tuba sarkin musulmi a sashi domin ya fi shi cancanta. To tabbas ya fi shi cancanta, amma duk wanda ya karanta tarihi na zama sarkin musulmi a musulunci, tabbas mu kiyaye wannan jama'a, duk mutumin da ya zama sarkin musulmi, ko ta hanyar a hankali ta zaɓe ko da ƙarfi ya zama, in dai ya riga ya zama, a yi haƙuri a yi masa ɗa'a. Kuna ganewa? Idan mutum ya riga aka ayyana shi sarkin musulmi, ya zama sarkin musulmin nan ne ta hanyar shawara kamar yadda musulunci ya tsara, ko a'a ta hanyar ƙarfi ya biya karɓa, in dai ya zama sarkin musulmin, a yi haƙuri a mai ɗa'a, domin cewa za a tuge shi, to fa abin da yake nufi rasa rayukan da ba san iyaka ba. A lokacin da musulmi suka koma faɗa tsakaninsu, to kuma lokacin suke rauni, maƙiyansu ke samun dama a kansu. Wanda ya kalli duniya a yau ya ishe shi mai misali. To ya ce wannan mulkin da ake ƙoƙarin haifarwa, wanda ake rufaffen mulki kenan, wanda ake ƙoƙarin samarwa, ya ce qataltu khairan nasi umman wa aban, na kashe wanda ya fi kowa uwa da uba. Khairan nasi umman wa aban, da kanshi yake faɗin wannan, qataltu khairan nasi umman wa aban wa khairuhum idh yansibuna nasaba. Idan aka koma nasaba, kai dan wane ne? To fa na kashe mutumin da ya fi kowa a wajen me? A wajen nasaba. Ai kaga ba abin da ya fi wannan, mutum ya faɗi da bakinsa, qataltu khairan nas. Muna ganewa? Wannan maganganun da kuka ga ba ma zurfafawa wajen bayanin su, da fatar ku da ake karatun da ku za ku fahimta. Eh, yanzu wannan maganganun namu, idan muka kawo wasu maganganun, sai a kwantale shi kuma ya zama hujja wajen 'yan Shi'a, sai kuma a je a ce ga ya can yana taimakon 'yan wa 'yan bida'a. Ana ganewa? Ba wai wannan zai hana mu yin karatu ba ne, amma muna tausaya ma don kowace al'umma suna da wawayen cikinsu. Ana gane wannan? Kowace al'umma suna da irin mutanensu ko suna da masu wauta a cikinsu. Wani bai san bayanin da ake ba da maganar da ake da ta janyo wannan ba, sai i kwantale ko ya ɗora a kan iya abin da ya zo gare shi, daidai ne ko ba daidai ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ce hadhihi riwayatu Abi Umar ko Ibnu Abdul Barri fil Isti'abi. Wa qala gairuhu, wasu malaman suka ce tawalla hamlar ra'asi Bishru Ibnu Malik Alkindi, wanda ake kira Bishru Ibnu Malik Alkindi, shi ya ɗauki kan Husaini. Ana ganewa? Yau ka yi tunani, kai ne yanzu, kai za ka yadda inda za a kashe jikan annabi a ganka a wurin? Eh, kana sunna annabi ya ce za a kashe jikan annabi, in dai ba taimakon shi za ka yi ba, to a ganka a wurin ya zama mai, ya zama haɗari, domin kai ma ka zama ɓangare na wannan aikin. To amma an samu masu tsaurin ido da su aka yi ta wannan abin da bai dace ba. Wa dakhala bihi ala Ibn Ziyad, ya ɗauko kan Husaini ya kawo Ibn Ziyad. Wa huwa yaqulu, yana yin waccan waƙa mun karanta, wa khairuhum idh yadhkuruna nasaban qataltu khairan nasi umman wa aban fi ardi Najad wa Hurra wa Yathriba, wanda sunayen gari ne ga sunan mun sani, Najad, Hur da kuma Yathrib. Fa ghadiba Ibn Ziyad min qawlihi, wannan abin da ya faɗa cewa qataltu khairan nas, Ibn Ziyad ran shi ya ɓaci. Wa qala, ya ce idza alimta annahu kadhalika falima qatalta? Idan ka san Husaini ya fi kowa alheri, to me yasa ka kashe shi? Ana ganewa? In ka san shi ne khairan nas, me yasa ka kashe shi? Wallahi ko la talqa minni khairan abadan. Tun da dai ka faɗi wannan kalma cewa na kashe wanda ya fi kowa alheri, to ba za ka haɗu da wani mutuntawa a wurina ba, ba za ka samu ko kwabo ba. Ba cewa ya a cika masa an garansa ba, zahaban wa fiddatan. Gani yake yawa Ibnu Ziyad abin da yake so, ya kashe abokin gabansa. Kamar yadda wanda ya kisan da wanda ya sara kan suke neman girma a wajen Ibnu Ziyad, shi ma Ibnu Ziyad yana neman girma ne wajen khalifa, domin Ibnu Ziyad ba shine khalifan ba, shi ma gwamna ne ko ka ce babban kwamanda ne. Jama'a, muna gane wannan? To yanzu ana son wa zai yi wannan ɓaramɓarama, wanda magana ta adalci ba a yi wannan kisa ba da yawun Banu Umayya, ba a yi kisan Husaini Jikan annabi ba da yawun Banu Umayya ba, ai haka ba. Ana ganewa? Ba su suka ce ba, su abin da suka ce a dakatar da shi kada ya je wajen waɗanda suke mataimakansa. Idan mutum ya shiga cikin mataimakansa, yanzu ya ƙara me? Ya taho da rundunar 'yan uwansa, in ya haɗe da magoya bayansa, yanzu kafin a kawo ƙarshensu kaga an zubar da jini da yawa. To mafi alheri a datse su kasa haɗe. An gane wannan? Ita ce asalin mai manufar. Don haka ma shi karan kansa Husaini sai da ya ce ko dai a bashi dama, in mun karanta da ku, ya tafi wurin khalifa, tunda shi ba tsoron karo yake da khalifan nan ba, kuma ya gaya masa abin da bai yarda da shi a kai ba, kuma ya magana da shi, don shi khalifan ya san shi waye, ko a bashi ya koma gida da dai sauran bayanai da ya kawo. Aka ce a'a, sai dai ya tafi a ɗaure a wulakance. Ce a'a, ba wulakantacce ba ne. Ko ba haka aka yi ba? So kaga in ka san wannan, za ka san duk maganganun da ake yi a wani irin mizani za ka ɗora su. Ibnu Ziyad bai ji daɗin abin da mai wannan kisa ya faɗa ba, ya ce na kashe khairan nas umman wa aban. To kaji, to shine Ibnu Ziyad ya ce tun da ka san haka yake, me yasa ka hallaka shi? Daga ƙarshe ce wala alhaqan naka bihi, sai na kai ka inda yake. Ba dai ya mutu ba, kai ma mutuwa za ka yi. Faqaddamahu fa daraba unqahu. Nan take shi wanda ya wancan kisa, ya yi wancan magana ko ya datso kai, shi ma aka kashe shi, ya wuce inda Hussein ya wuce. Ana ganewa? Duk a yi haƙuri, za mu je da suka ƙare. Shi yasa mutum ba sai ka zagai ba, eh, ba buƙatar ka zagai, ka bi a hankali. Ba a taɓa samun ƙarshen azzalumai ya yi kyau ba, ba a taɓa samu ba a ce azzalumi kuma ƙarshensa ya yi kyau. Ka je ka bincika. Shi yasa Allah zai mace fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin ko azzalimi. Haka Allah ce ka je ka duba ƙarshen azzalumai, ka duba ƙarshen masu ɓanna, ka duba ƙarshen kaza. Akwai mutumin da ko da ana yin wani abu, malam, idan ka dubi tsaba idonsa ka ɗaga masa ƙafa, ka ɗaga masa ƙafa. A ce maka wannan jinin annabi ne, jikan annabi ne, ka iya ɗaukan makami ka tunkare shi, ina ganin ko magana ka faɗa masa ba kai wa kanka adalci ba. Eh, annabi ya ce waɗannan yara Alhassan da Alhussein, abin da ke ɓata musu yana ɓata mun, su ne ‘yan lelena. Kai, duk abin da aka ce annabi yana so, ko ba ɗan adam ba ne, ko baka san dalili ba, ya kamata a ce abin nan kana taka tsantsan da shi. To amma ba kowa yake da hankali ba. Ka san hankali baiwa ne. Akwai wanda baya da hankali sai girma, amma ba hankali. So yanzu gashi nan wanda mun karanta sunansa, wanda ake kiransa Bishr ibn Malik Alkindi, ba shi yawancin barna ba, kuma sannan shi ne ya zo da kai na Husaini, ga abin da yake faɗi. Ƙarshe shi ma aka kashe shi. Wannan zai gwada maka duniya aikin banza ne. Duniya ba aikin banza ce. Yanzu ai yaya haka ne don ya samu girma, ya samu duniya. Yanzu gashi ya rasa duniyar. To kaji, ya yi haka ne don ya samu shiga a wajen gwamnati, ko ba haka ba? Ya samu shiga wurin manya. Yanzu gashi bai samu shiga ba sai kabari, shi ma an kashe shi. To kaji, ya yi don ya burge mutum kuma ya burge shi ba. Wala al'amarin Allah, ayi Allah ta'ala kamar yadda ya faɗi ne, inna minal mujrimina muntaqimun. Ku fi riwayati ikhtilaf, sai dai a waccan riwaya an samu saɓani na malamai. Wa kada kila, an ce inna Yazid ibn Muawiya, Yazid dan Muawiya, wa huwa alladhi qatala al-qatil, shi ya kashe wanda ya kisa, Yazid dan Muawiya Ibnu Abi Sufyan. To kaji, Imamu Ahmad ya yi riwaya daga dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga annabi a mafarki kenan, nisfan nahari. Ana ganewa? Kamar yadda suka ce a mafarki, wasu kuma suka ce a'a, tun ana Madina ne ya ga annabi. Ya ce na gan shi ash'afa agbara, annabi yana cikin wani yanayi. Wannan kalma ba na so in buɗe ta aji a bakina, kun saba ji a hadisi ko? Haka dai ruwaya ta zo. Ma'ahu qaruratan, a tare da annabi akwai tawada, ko ka ce wata kwalba, qarura, wata kwalba, fiha dam, cikinta akwai jini. Ana ganewa? Annabi yana bi yana ɗiban jini yana zuba, yaltaqituhu wa yattabi'uhu fiha, annabi yana tsintan jinin yana zuba cikin wannan kwalba. Yace haka na gan shi. Shi yasa suka ce mafarki ne.
An gane magana? Yawwa, ya ce na ga Annabi da ƴar kwalba a hannunsa yana bin jini yana ɗauka. Qultu, na ce, ya Rasulallah, ma hadha, menene wannan kake yi? Ƙala, ya ce, damul Husaini wa ashabihi, wannan jinin Husaini ne da mabiyansa. Lam azal attabi'uhu منذ al-yawm, tun yau nake bibiyar jinin har ranar da za a kashe shi. Sai Annabi ya gaya ma wannan sahabi Abdullahi dan Abbas, ya gaya masa wannan ranar da za a kashe Husaini. Annabi ba yayi wa'annan maganganun ba. Akwai abin da Annabi yake tasrihi, akwai abin da yake talmihi. Wani abin zai bayyana ƙarara za a yi kaza, kamar yadda ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne, muna sa ran dalilinsa Allah ya sulhunta tsakanin ƙungiyoyi guda biyu. Kaga ya sarraha ai, amma kuma ba kowa ya gane ba sai ran da Alhassan ya zama dalilin shiriya na mai na ainihin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Ƙala Ammar, shi Ammar yake cewa fa hafizna zalika al, sai muka kiyaye wannan rana da ya faɗa. Fa wajadnahu qutila zalika al, sai muka gane a wannan ranan a ita ce kuma aka kashe Husaini. Wa hadha isnadun sahihun la mat'ana fihi, wannan isnadi ne na tarihi ingantacce wanda ba su kakan shi. Wasaqal qaumu hurama rasulillahi, yanzu an kashe wa? An kashe Husaini. Mutanen nan suka taso ƙeyar iyalan gidan Annabi. Huram, aka ce huram shine matanka, 'ya'yanka, zuriyarka, mutanen da mutuncinka dai, ko ba ka ba? Aka ce misali mutum ya zo za ka shiga gidan shi, ya ce a fihi hurami, ko a cikin gidana akwai hurami, akwai iyalina, yana nufin matarsa da 'ya'yansa da waɗanda yake kishinsu. An gane magana? To su waye huramin Annabi? Duk wanda suke iyalan gidansa ne ko? To haka dai aka taso ƙeyarsu, shine saƙa, shine hakikanin magana. Su wayan nan ai kaga 'yan aye a burge ne. Ko yau ina faɗin wannan, ko yau ka ce za ka yi abu don ka burge gwamnati kaɗai, kuna ganewa? Kana goyon bayan zalunci, kana goyon bayan mugunta a matsayinka na malami ko a matsayinka na soja ko a matsayinka na wani mai faɗa aji, ka ce bari ka goyi bayan gwamnati ko masu mulki akan zalunci, malam, za ka ga yadda za ka ƙare. Ƙarshe ba za ka yi mutunci a wurinsu ba. Mutum nawa ne ake zalunci da shi yau an yadda shi, a cikin zaluncin ma an yadda shi, ba a yi da shi. Ina jin ko a wannan demokaradiyyar da ake, kuma za ku iya kawo misalai daga jihohi zuwa mai ƙasa gaba ɗaya. Akwai mutanen da kullum wane, kullum wane, yau tsakaninsu da wanan babu daɗi. Da yake soyayyar ba dan Allah ba ce, cewa kai wa an yuhibba lillahi wa yabghada lahu wa yarda lahu. Ya zama son wannan da kake don Allah kake son shi. Kaga cewa mutum ne adili kuma yana yin abin da ya kamata, babu laifi ka yaba masa, kai masa addu'a. Jama'a, muna gane wannan? Duk wanda ya kuma ba ruwanka daga garin da yake kuma ta ina ya bullo. Amma a wayi gari ka mai da cin abincinka ko hanyar samunka shine kare zaluncin da ake yi, kamar yadda waɗannan suke yi. Jama'a, ana fahimta wannan? Ko da abin baya musu daɗi, suna yi ne su daɗaɗa wa gwamnati a wancan lokaci, su samu mai wurin shiga. Idan wancan lokacin mutum na neman gindin zama cikin gwamnati, ina ga yanzu? Allah gyara zukatanmu. Ba yadda za a yi a ce malamai kai tsaye ba ruwansu da gwamnati, musamman gwamnati masu sharri. Dole ne ya zama suna da ɗan yanayi na kusanta don ba da shawara da yin tsari. Amma dole kana yi tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, ka ɗan jefa kafa ɗaya kana janye kafa ɗaya. Malami ya zabga cikin gwamnati 100% barna ce, kuma ya nesa da gwamnati 100% nan ma barna ce. Ana fahimta? Dole kana yi kaffa kaffa, ka ji dan je ka yi da kai nan ka dawo da sharrin sai ya zuwa cewa wannan namu ne. Kaga dai ikramul mar'u ko makhafata sharri, kana nan dai ana tafiya. Ba ruwanka matsala ce, da ruwanka ma matsala ce. Allah ya gyara zukatanmu. To da haka in zaka bi wani a gwamnati, ka bi shi dan Allah. In zaka yabe shi ko ka so shi, ka yi ya zama don Allah kake son shi, don wani alheri da yake da shi. To kaji, to wasaqal qaumu hurama rasulillahi, waɗannan mutane suka taso ƙeyar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama tusaqul asara, kamar yadda ake kama bayi ɗan bursunan yaƙi. Iyalan gidan Annabi fa Haka aka taso su hatta idza balagu bihimul Kufa, sai da aka zo da su Kufa. Haka ake tasa su. Kharajan nasu faja'alu yanzuruna ilaihim, mutane suka fito suna kallon ikon Allah, ikon Allah, jikokin annabi ne cikin mari, cikin igiya daure. Malam, ina jin na faɗi wannan magana, sai dai maimaita muku. Ko gwamnati kake yi, idan kana aiki da wawaye za su yi barna da sunanka, kuma ba wanda muka sani sai kai. Musamman yanzu da ake zaɓen gwamna da shugaban ƙasa, idan ka sa mutum ɗan ka toɓara yi ka toɓara, kai ka yi ta, tunda kai ka sa shi. Yanzu su waɗannan ba su nemo mutanen da suka dace ba, suka saka mutanen da ba su da natsuwa. Yau gashi sun kai suna cin mutuncin iyalan gidan annabi. Don cin mutunci ne, ko ba komi a ce mutum yana da alaƙa da annabi, ya kamata kai kafa kafa da shi. Idan da suna da hankali, idan suka tattara su sai su ce to mu je cikin mutunci mu kai ku wurin gwamna da kansa, abin da ya ga ya dace yi, mu dai mun kawo ku. Kaga mutum yana so ya haɗu da Allah yana lami lafiya kenan. Haka suka tasa ƙeyan iyalan gidan manzon Allah cikin cin mutunci, aka taho da su, mutane suna kallon su, an zo wucewa da su a ɗaure. Wafil asra, abin da zai baka mamaki, cikin kamammun nan akwai Aliyu ibn Hussein, Aliyu dan Hussein, wanda aka fi sani da Zainul Abidin. Wa kana shadidul marad, yana tsananin rashin lafiya. Shi saboda rashin lafiya ma ko ɗaure shi ba ba, saboda mutum ne mara lafiya, ana ganin ba haɗari ba ne, ba abin da zai iya yi. Haka aka taho da shi. To kaji, kad jumi'at yadahu ila unuqihi, aka haɗa hannun shi da wuyan shi dai na aka ɗan riƙe a matsayin shi ne, an gane hannu gaba ya mutum haka, ko ba haka ba, a ɗan sa mai wani abu ya riƙe haka ana tafiya. Ga rashin lafiya, shi bai ma da wani tasiri, bai da lafiya, amma a haka ga wulakancin da aka yi masa. Wa Zainabu binta Ali, da Zainab yar wajen Aliyu dan Abi Talib, binta Fatima ta Zahara, yar gidan Fadima. Zainab yadda Fadima ta haifa, Zainab hada ita aka taso ƙeyarta, an kamo 'yan bursuna. Wai idan kai ba mahaukaci ba ne, musuluncin nan da ake daga gidansu ba aka samu shi, ko ba haka ba? A wayi gari mutum ba ya da hankali, wai 'yan gidan musuluncin, 'ya'yan asalin musuluncin su yake wa haka, wai kuma yana haka ne da sunan musuluncin. Akwai rashin hankali da ya kai wannan? Shi yasa wani abun masu nan hukumomi su kiyaye kansu, su yi taka tsantsan. Idan kana mulki ba ka ganin kana ka tobara, sai ka soka ka koma gefe, za ka rena kanka, sai ka gwammace da ka sani da baka hau kujerar can ba, da ka sani da baka hau ba. Saboda mutum yanzu wannan wa ake jingina abun gare shi? Gwamna. Daga gwamna sai wa? Shugaban ƙasa a wannan lokacin. Har gobe waɗannan mahaukatan da kake gani 'yan Shi'a da wannan suke ɓoyewa, su zo suna kuka an ci mutuncin ka, an ci. Tabbas an yi. Waɗanda suka yi abin nan lokacin ai ya riga ya wuce, ko yawwa, kowace rai abin nan laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Zuwa yau ka ɗauko wannan magana ka kawo ta, ba za ta yi mana wani amfani ba. Babu mai imani da zai ji wannan abun ya mai daɗi, kuma ko da iyalan gidan annabi suna laifi, ba wanda zai ji abun ya mai daɗi. Amma ya ka iya, abu ne ya riga ya me ya faru. Yanzu ɗaure 'ya'yan gidan annabi ya kai kisan jikan annabin gaba ɗaya? Ai bai kai shi ba. Yanzu an riga an yi babban jarima, babban laifi. Wannan ɗaure su da ta sake su ƙaramin laifi ne akan wancan. To kaji, kuma mutane suka zo suna kallon su da rana tsaka. Yau ya za ka je a zuciyarka ce ga ka wajen masallacin nan an zo wucewa da iyalan gidan annabi a ɗaure, jikokin annabi a ɗaure, ɗiyar Fadima a ɗaure, ɗiyar Aliyu a ɗaure, ɗan Fadima a ɗaure, ana wucewa da shi gabanka. To ka san mutane akwai munafunci. Malam, inda akwai imanin gaske, ba gari ba ne na munafukai, mutanen gari za su yi kukan kura su faɗa musu, ko ba haka ba? Inda za ka san munafunci haka yake. Wannan ɗaya, wato ka je ka karanta tarihin munafunci, wanda ba ka tsammani sai wani abu ya taso sai baka baya, ya nuna baya tare da kai.
Sawa'un ɗalibinka ne, abokinka ne, ɗan uwanka ne, haka dai mutane suke, sai su baka baya ka je ka wahala. Inda kuma ya samu duniya za a zo a baibaye shi, ko yana nima naka ne. Ba haka mutane suke ba? Don haka aka zo da su a haka nan, da ainihin Fatima, wato Zainab yar wajen Fatima, wa ukhtaha Ummu Kulthum, da yar uwarta Ummu Kulthum, ita ma yar wajen Fatima. Sannan wa Fatimatu, da kuma Fatima ita kanta, yarinyar sunanta Fatima, wa Sukainatu bintal Husain, da Sukaina yar wajen Husaini. Sukaina wata mace ce, jika ce, yar Husaini ce, ita ma jikan yar jika ce ga Annabi. An gane wannan ko? Daga baya ma ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan sarakunan ya so ya aure ta, wanda suka ce sarkin musulmin ne da kansa na wannan lokacin yana so ya ɗan rage kaifin wannan matsala, ya auro ɗiyar gidan ya kawo ta gidansa, a ɗan samu a dunkula zumunci bayan rasuwan mijinta. Ta ko aika mai da wasiƙa, ta ce, kana gani na Sukainatu bintul Hussein, ni ina iya zama a ƙarƙashin rufi guda da mutanen da nake ganin jinin ubana a hannunsu? Ana ganewa ai. Duniya ce fa a hannunsu, neman ta ake. Malam, mutanen nan sun samu tarbiyya. Eh, yanzu a ga mutum yana gaba da ubanka, kai kuma kana abokantaka da shi, ko ba haka ba? Eh, uba da ya haife ka, mutum da ka san bai san ubanka, wai kuma shi ne abokinka. Shugaban wawaye. In ka ji ana talatalo talatalo, mutane ne sun tarbiyyantu. Magana ta maida kuma ka san khitbatu sultan na turad. In dai sarkin musulmi ya nema aure, ba shi ake, ba a cewa a duk wanda ya nema. Ita ko ya nema, ta kuma kifar da shi. Ya nema, ta kifar da shi. Ba faɗa ba zagi, tambaya ita ma take yi, har yau amsa bata koma ba. Ya kake ganin zan ji? Rufi ɗaya ya rufe ni, ina ɗaki da waɗanda nake kallo a matsayin waɗanda suka hallaka ubana. Ya abin ake ganin zai yi? A amsa mana wannan. In abin zai yi, to sai a zo a yi magana. Yanzu a haka ake har an koma ga Allah, amsar dai bata zo ba. Wannan ya rasu, waccan ta rasu. Haka ta haƙura ta koma ga Allah, bata ƙara aure ba. To kaji Sukaina bintul Hussein, duka Allah ya ji kansu da rahama. Wasaqa zalamatu wal fasaqatu ma'ahum ru'usal qatla. Haka suka ɗauki kawunan waɗanda aka kashe aka tafi da su, kawunan mutane. To kaji, warawa Qatar an Munziri Thawri an Muhammad bin al-Hanifa ko al-Hanafiya kala yake cewa qutila ma al-Husaini 17 rajulan. An kashe tare da Husaini mazaje 17, kulluhum min waladi Fatima, dukkansu ‘ya'ya ne na Fatima, ba ita ta haifa ba, Fatima dan Fatima, an gane ko? Wanda dai tsatso ne na kai tsaye, dukkansu daga Fatima. Malam, ‘ya'yan gidan Annabi, kalli jarabawar da suke samu a wannan addini. ‘Ya'yan gidan Annabi, ko ba haka ba? Jarabawa ce wannan ai. Ya za a yi kai musulunci ba jarabawa? Eh, wannan 'ya'yan gidan Annabi ne, jikokinsa ne, amma dube da suke samun jarabawa. Wani ya rasa ransa, ko wani ya rasa abin nan, an taɓa mutuncinsa, ga nan jarabawa iri-iri. Haka nan ake wannan kisa. Wa zakara Abu Umar Ibnu Abdul Barri an al-Hasan al-Basri qala, ya ce usiba ma al-Husayn, wa'anda aka taba su tare da Husaini Ibnu Ali, 16 rajula, mutum 16 ne. Ma ala wajhi al-ardi lahum yawma idhin shabihun, a duniya lokacin baka masu mutane mafiya daraja, mafiya kima. Mun gane magana? A bayan ƙasa a lokacin ba wanda ya kai su. To a wannan lokacin duk an taɓa su, bi ma'ana duk an kashe su a lokacin. To kaji, wakila aka ce innahu qutila ma al-Husaini min waladihi wa ikhwatihi wa ahli baitihi 23 rajulan. A wani kaulin aka ce an kashe tare da Husaini ƴaƴansa da ƴan uwansa da iyalan gidansa, kusan ka ce mutum 20 maza kadai, 23. Eh, 23. Ai ko kaga ai an yi asarar mutane.
Kuma waɗannan bai yiwuwa su sa ido suna gani za a kashe ubansu ko za a kashe ɗan uwansu, ko da su kenan dole su taɓuka wani. Tunda kamar yadda ne bayani baya, kaddara ta riga fata. Duk wannan abin kaga ba buƙatar shi. Ana ganewa? Shi yasa har gobe ba a tawaye ga gwamnati. Ba laifi a faɗa gwamnati gaskiya, amma ba a tawaye ga gwamnati. Ba wanda zai ɗau makami ya tunkari gwamnati, ya saba musulunci. Ba a ɗaukan makami a tunkari gwamnati da faɗa, ba a yi, kuma kowane ne, saboda ɓarnar da ke biyo baya ta fi ɓarnar da ake ciki. Yadda muke cikin talaucin nan yanzu da wahala da zalunci da komai duk muna gani aiko. Idan da za mu ɗau makami mu tunkari gwamnati, abin da zai biyo baya na ɓarna, na kashe-kashe da zub da jini, to gara yadda ake yanzu da abin da zai biyo baya. Sai musulunci ya hana, ba don ba a da gaskiya ba, amma domin me? Dole ne a ɗauki ƙaramar ɓarna a kan me? Babbar ɓarna. So ba a faɗa da gwamnati dai da ta lalace. Shi yasa ma annabi ya mana ƙa'ida ya ce shugabanninku matuƙar suna sallah a cikin ku, ku yi haƙuri da su. Inda suna sallah, ba dai suna sallah ba, ku yi haƙuri a tafi. Eh, shikenan. Wannan haƙurin da annabi ya ba mu, to idan muka yi shi za mu ga natija. Eh, ba kuma tsoro ba ne, a dai yi haƙurin. Wa fi sahih Bukhari fil manaqib an Anas ibn Malik utiya Ubaidullah bi ra's al-Husayn. Kamar yadda ya zo ta hanyar Anas dan Malik, an zo wa Ubaidullahi da kan Husaini. Wato magana ba daɗi, kai an gutsura kan Husaini. Faju'ila fi dastin, ko fi dastin, aka sanya shi a baho. Abin baho yana nan, dast shine abin da suke wanke hannu ɗin nan. Sarakuna suna da shi, za a dan aje dan baho ana wanke hannu, ana wanke kafa haka da sauransu. Ba shine ba. Faja'ala yankutu, ya ci gaba da yin wata magana mai kamar zaurance, yana yin wata magana ƙasa ƙasa mai kama da zaurance. Wa qala fi husnihi sha'an, har ma ya yabi Husaini saboda kyawun da Allah ya masa, kyakkyawa ne. Ya faɗi wata magana akan Husaini, misali ce ka amma wannan da Allah ya shi da kyau. An gane ai. Yanzu idan Bahaushe ya buga zaurance a wannan kalma sai dai ka ƙyale shi. Ko da yake akwai yaran Abuja kila nan wani bai ai an gane zaurance. Hausa ce za a yi kana zauna baka san me ake cewa. Shi ne ko? Yanzu ma ana yin wannan kuwa? Ana yi ko? Mutanen gida ko? Eh, mu dai anan zaurance wani iri ka iya yanzu? Yauwa, ni dai na san yanzu Hausan ma an rena ta, yanzu gasa iya turanci ake ko? Yaran mai yanzu gasa iya turanci suke. Hausa ta riga ta ƙwace. Amma da zaurancen nan waɗannan mutanen da suke yaranmu wanda ba su san mu, an gane su, suna yaranmu kuma ba su san mu, har cin abinci suke da yaranmu. To inda muke bugar da su idan aka zo makaranta shine zaurance. Wala idan ɗa ba ɗan jinin ba ne, ba ɗan gado ba ne, da mun koma zaurance mun yadda shi, ko ba ka ba, sai dai ta kallon mu. An fahimci magana? In dai ɗa ba ɗanmu ba ne, da mun koma zaurance to mun yadda shi. Yanzu da za mu riƙe wannan, da ajamin nan da zaurancen nan za su taimake mu. Da ajami da zaurance idan za mu riƙe su za su taimake mu. Ka rubuto wasiƙa da ajami. Wani ya yi magana da ajami a Facebook na gani, na ji daɗin abin da ya rubuta. Wata irin magana mai zafi ya yi, zagi ne mai zafin gaske ga wata bakan magana da aka gaya mana, wanda kaga Su koma su nemo wanda zai karanta musu, ko ba haka ba? Sai dai in cikinmu za a samu, amma haka magana za ta zauna. Kamun magana ko da a Facebook ne ko a hanyar wasiƙa ne, kamun magana da ajami, in ma magana da ajami. Wannan shi ma security ne Allah ya bamu, amma ba mu ɗaukai da daraja ba. Eh, to ya kamata a koma kuma ko yanzu za ka iya rubuta, eh, ka rubuta ka kira ni bayan minti 2 da kalmomin Larabci, ka kira ni bayan minti 2 da ajami. Ya gama security shi duk ya kare, ije i dawo, sai this one na Arabic, sai na Hausa Arabic, kuma dole a shi haka ko da kuma wancan zaurancen idan ka buga dole ya ɗaga ma kafa. Wannan shi ma muna da abubuwa da muna da abubuwa, mutane ne mu masu basira. Za ka yi magana a wuri wanda ba ku ba bai ganewa. To kaji wanda ya ce ma wannan albasa, wanda ya ce tafarnuwa, sai wanda ya kalla ya kalla ya rasa gane me ake nufi, tuni sun bugar da shi. Amma yanzu mun aje komi, yara za ka ga yanzu ga munan da su, ka ga mutum bai da wata basira ya ta cin abinci. Yara yanzu haka za ka gansu sai dai ya ci abinci, shi dai ya ƙoshi, an yi tuwo, ina abinci, ba basira. To kaji, to kuma waɗannan yaran wasu za mu tafi mu bar al'amarin mu a hannunsu. Ka ko ya kai ko akwai aiki. Yanzu fa za a yi ajin class ɗin Hausa, yaro bai shiga, ya rena Hausa, ya kuma bai iya ta ba. Girman kai, ni ba Haushi ne. A ina ana magana da Hausa kana tsaye baka sani ba. To dai yanzu gashi wannan ya juya harshe ya faɗi wata magana akan Husaini. Anas dan Malik ya ce kana ashbahuhum bi rasulillahi. Kai koya ba zai yi kyau ba, ya fi kowa kama da manzon Allah. Husaini ba ya fi kowa kama da annabi. To ya za a ce ba zai kyau ba? Ai kama da annabi kuma ba ai kyau ba, zai yiwu? Wanda ya kama da annabi dole ya fi kowa kyau. Eh, da ya faɗi wannan magana shi kuma sai ya ɗora wa kana makhduban bil wasmati, ya kasance ya yi rini da ainihin wasma, suka ce itace ne ko wani ganye ne da ake rini da shi, to ya yi rinin gemunsa da shi. Yuqalu, akan ce nakata fil ardi idza athara fiha. Nakata shine idan ya yi wani zane wanda zai ko ya yi wani layi a ƙasa, shine ma'anar nakata ɗin can. Wa nakata bil hasba, haka nan dai wato ya yi da wannan ko me ake cewa da ainihin aka jefe shi, kamar yadda suke cewa da tsakuwa, ko aka yi mashi rauni da tsakuwa. Idza duriba biha, idan aka jefai da dutse a lokacin da ake kashe shi, kamar yadda suka faɗa, aka dai ji masa rauni. Wa kana al-fasiqu yu'athiru fi ra'sihi al-mukarram bil qabid, wannan fasiki da ya datse masa kai yana cokalar kansa da sanda, wanda ake cewa ko da wata 'yar jijiya da ke hannunsa. Maganganun ko daɗi ba su da shi wallahi. Tun da ake karatun nan, wannan tarihin Husaini shi ya fi damuna. Abu ne wanda za ka iya cewa kana ma kyamarsa, an fahimta ko? Kila da ina kusa da shi zan ce in kai bayaninsa da falalarsa kawai ka tsallake sauran abubuwa kawai a bashi. Wannan marajin haka dai kira shi, ce fasiki yana cokalar kansa mai daraja da me da 'yar sanda ko 'yar jijiya a hannunsa, jijiya itace. Wa amadda Ubaidullah bin Ziyad manqurar ra'asi, haka dai Ubaidullahi dan Ziyad shine ya miƙo ƙoƙon kansa hatta yin sabafin rumhi, ta yadda za a caka shi a cikin mashi. Mutane ka rasa wa'annan musulmai ne fa. Kai za ka yi mamaki abinda musulmi za su yi. Ba na ma son yin ƙarin bayani akan wannan saboda abin baya dai da daɗi. Kowa ya aikata haka ce jikan annabi kansa za ka bada a caka a mashi, kai ka bada. Ya miƙa firumhi, wato abin nan na kan mashi. Fatahamahu aktharun nas, mutane da yawa to kaji suka yi jim, an miƙo kan gashi ya miƙo amma ba wanda ya karɓa. Kowa Kada tarihi ya rubuta da aka miƙo kan Husaini za a tsirewa ne karɓo shi. Ban san ko kun bayyanta ba. Haka in dai ba dole ba, na yaran nasu suke cewa "Obey me before complain", wani yare ne suke haka. In dai ba dole ba, to ni ba ni za a ba ba. Da yawa waɗanda suke wurin fa sojojin nan sun kyamaci abu. Akwai abin da ba yadda ka iya, kana kallon ana zalunci saboda ba yadda ka iya, mabiyi ne kawai kai. Mutane da dama suka kyamaci abin, suka yi jim. Faqama rajulun yuqalu lahu Tariq ibn al-Mubarak, wani mutum da ake ce mai Tariq dan Mubarak sai ya miƙe. Mala ya ce bal huwa ibn al-mash'um, kai wannan dan shu'umci ne, ba dan mai albarka ba ne, a ba dan albarka ba ne. Al-mal'unu ibn al-mal'un ne, al-mazmum, mala ya ce ibn al-mazmum ne. E fa qawwarahu, ya tsire shi, wa nasabahu bi babi ɗari Ubaidillah, ya kuma caka ko ya rataye a ƙofar gidan Ubaidillah kan jikan Annabi. Wannan ya miƙe ya ɗauki kan ya caka a mashi, ya samu ramin ya sa kowa ya kalli gidan Ziyad, Ubaidullahi dan Ziyad, kan Husaini zai gani a ƙofar gidansa. Dan ka tashi kana Allah tsine mai kai, eh, ba abin da kai. Wannan musiba ce, kuma Allah muke roƙo ya mana tsari da shiga duk wani abin da zai zama sharri gare mu duniyarmu da lahiranmu. Kai ta roƙon Allah ya sa ko a kuskure Allah ka sa kar mu kashe kowa. Bare mutum irin wannan. Wana dafin nasi, ya yi kira ya ce a tara mutane, wa jama'an fil masjidil jami', ya tara su a masallacin Juma'a, wa khataba khutbatan la yahillu dhikruha. Kai malam, muna godiya. Babban malami Dr. Mustapha Murad ko mai littafi ya ce ya buga wata irin huɗuba. Ziyad, Ubaidullah bin Ziyad ya yi maganganu a ciki wanda bai ma halatta ka ambato maganganun ba, bai halatta ba. Shi yasa ba kowace magana za a faɗi, ko nan ma wasu abubuwan dai dan dai a ba tarihi haƙƙinsa, ada ba ma buƙatar shi. Da maganganu ne ƙazaman maganganu, maganganu ne marasa daɗi. To kaji, sun da'a bi Ziyad bin Hur ibn Qais, haka ne ko? Sannan ya kira a kawo mai Ziyad dan Hur ibn Qais al-Ja'fi, fa sallama ilaihi ra'as al-Husayn, ya miƙa mashi kan Husaini bayan an gama wulaƙanta kan, wa ru'usi ikhwatihi wa bani ashabihi, da kuma kawunan 'yan uwansa da 'ya'yan mataimakansa. Wada'a bi Ali bin al-Husayn, aka kira Ali dan Husaini wanda shi ba a kashe shi ba ko? Me yasa ba a kashe shi ba? Ba lafiya. Wanda aka haɗa kansa nan, an gane, ɗansa na cikinsa, ɗansa ne. Fa hamalahu wa hamala ammatahu wa ikhwatihi ila Yazida ala mahamila bi ghairi wata'in. Haka nan aka tarkato kan Husaini da kan 'yan uwan Husaini da mataimakan Husaini, aka kira ɗansa aka damƙa masu da waɗanda suka rage da rai na mata, an gane, gwaggwanninsa. Gwaggwanni su ne 'yan uwan Husaini kenan ko? Su wancan Zainab ɗin can, ko ba haka ba? Ba su ba ne suke da rai, da Zainab ɗin da wace ce ɗayar, Ummu Kulsum. Wa'annan gwaggwannin nasa, yanzu shi wannan yaron Aliyu ɗan Husaini shi aka tarkata ma gwaggwanninsa. Ai kaga wulakanci ne. Da kan mahaifinsa aka sa sojoji suka kai su wajen wa? Wajen gwamna. Ban su kun bai ci magana ba.
Duk kawunan kenan aka cicciro, aka bar gangan jikin a can.
A dama kawunan aka cire, ai kan ne. Har yanzu ana maganan ina kan Husaini yake. Ai Ibnu Taymiyya ne ya rubutu ma ko akan ra'asul Husaini. Malamai sun yi rubutu ai akan kan Husaini. Wasu abubuwan in ba dole da yan Shi'a suke tilasta ba, bai da buƙata magana, ba buƙata. Me ya daɗin shi? Ana gane wannan? Me ya daɗin abin? Ai na yi maganar musula ɗazu. Ina amfanin ka kashe mutum sai ka datsa kanshi? Tun da ka kashe shi ka binne shi. Kuma an hana mu yi kisan kai mu daddatsa, ai an hana mu. To za an riga an yi wannan ɓanna. Yanzu menene na rataye kan a ƙofar gidan wani? Me kake so ka gwada? Ka nuna wa mutane ka kashe mutumin banza, Husaini jikan Annabi, wanda shi aljanna shi tabbas ce, kai ko taka lalibe ne? E, ko ba haka ba? Duk abin da Husaini zai yi dan aljanna ne. Duk abin da Husaini jikan Annabi ya dan aljanna ne da shaidan manzon Allah. Yanzu aljanna Husaini ba lalibe ba ce. Kai kowa abin nan Ziyad, abin nan wane ne, Ubaidullah dan Ziyad da kowaye ma, aljanna shi menene? Lalube ce, lalube yake a duhu. Ai malam, don da aka ce ya samu aljanna, ka liƙe mashi da soyayya, ka liƙe mai. Almar'u ma man ahabba. Amma ba ka da abin da za ka yi ba wannan ba. Yanzu ina amfanin tarkata kawuna? Kaga wannan mata ai sun ga wulakanci. Matan nan fa jikokin annabi ne, domin 'ya'yan jikan annabi ne kai tsaye. Jikansa Husaini shi ya haife su. Sukaina, ko ba haka ba, 'yar wajen Husaini, Zainab, Ummu Kulthum, wa'annan gwaggwanni ne na wannan yaron Zainul Abidina Aliyu dan Husaini. Tunda shi rashin lafiya, dalilin ciwo, Allah ya cece shi, kaddara ta gitta ba a kashe shi ba. Yanzu gashi an tarkata mai kannan babansa da 'yan uwansa mata da waɗanda suke magoya bayansu masu rai da matattun, kawunansu an haɗa mai duka an tasa shi gaba. Ana jikokin annabi ne su ake wa haka. Allah shi sauwaƙe. Haka aka tarkata. To kaji, sannan aka ɗora su alama hamila akan abin hawa ba tare da takalma ko ba abin takawa. Misali yanzu duk wanda ya hau doki ai akwai abin takawa ko? Wannan abin takawan yana taimaka ka ɗora ƙafarka ai ko? Inda ka san doki da jaki ko abubuwan da ake hawa da, musamman raƙumi, akan sa wani abin da za a ɗora ƙafa. To yana daga cikin mutuntawa a ɗora maka sirdi, a ɗora maka abin takawa. To su babu abin takawa, a wulakance, sai dai ƙafarka kawai ta sako kan dokin haka. An san ko an gane maganar ba? Wato yadda mutum saki kafa shi kawai haka akan doki. E, babu komi, babu daraja. In ka ga mutum haka rashin darajawa ne, ko a ɗoro shi bisa jaki, duk cin mutunci ne. Haka aka yi. Wannasu ya kharujuna ila liqa'ihim fi kulli baladin wa manzil. Duk garin da aka zo wucewa da su, sai mutane su fito tsakar gari suna kallo. Ka gani, su ma nan wani taro ne na marasa hankali. Ba a cewa ana wulaƙanta mutanen gidan annabi ne in tafi kallo. Idan ina da abin da zan musu, in musu. Idan ba ni da abin da zan musu, sai in koma in kyamaci abin ame a zuciya. Amma ban fitowa ina kallon waɗannan jikokin annabin a wulakance na zo kallo, ba zai yiwu ba. Amma mutane da yake suna son kallo. To kaji, hatta qadimu Dimashqa, har sai da aka zo garin Siriya, Dimashq. Ka ji fa, tun daga Iraki har Dimashqa. Wa dakhalu min babi Tuma, aka shiga ta ƙofa da ake ce ma babu Tuma. Wa aqamu ala durji babil masjidi aljami', suka tsaya a matakala ko akan step ake cewa ko na masallaci babba. Hatta yuqama sabai, har dai abin nan ayin tattara kamammu ko masu laifi. Thumma wudi ar-ra's al-mukarram, aka sanya wannan kai mai daraja baina yadai Yazid, a gaban Yazidu, shine ainihin sarkin musulmi gaba ɗaya. Fa amara an yuj'ala fi dastin, ya ce a ɗauki kan nan maza maza a sanya shi cikin baho min zahab, na zinari. Daga nan ya fara samun mutunci. Ana ganewa, abin bai masa daɗi ba. Suka ce ya tsine ma, ya yi muguwa addu'a ga wanda yake da hannu wajen wannan. Shi Allah ya la'ance shi, ya yi abin da ba mu sa shi ba, kuma mu ce a yi haka ba. Don haka nan take sa aka mashi girmamawa, aka ainihin sanya shi cikin abin da wato ya dace na zinari. Waje ala yanzuru ilaihi, ko yana ainihin kallonsa yana faɗin wa'annan abiyat wanda za mu tashi a kansu kuma za mu ji su idan Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Zan so in ɗan yi mana ɗan takaitaccen jawabi musamman dangane da abin da ya taso cikin 'yan kwanakin nan 2 zuwa 3, wanda wasunku za su ji a cikin wani audio an ambace ni, kuma har ma an ba da nambar wayata. Ko da yawan ku wasunku sun kira, wasu ma daga wurare sun kira ni dangane da abin da ya faru na cewa waɗanda ba mu ba suna bin salo daban-daban na mai da mutanenmu addininsu, bi ma'ana riddantar da mutanenmu. Ina jin duk kun ji wannan audio a ɗan tsakanin nan mai tada hankali. Wannan audio sama da mutum 50 sun tura mashi, Har ma na gane odiyon bani buɗewa, don dama audio ne tagwaye ko guda biyu tagwaye, wanda wani bawan Allah, wani barista Abdulhalim Umar, yake bayani dangane da wasu ƙauyuka na Fulani da abin da ya faru da wasu Fulani. Duk mun san bayanin, ba buƙatar in maimaita. To jin wannan bayanai da wasu suka matsa, musamman wanda suka kira ni, sai na yanke cewa to abin da ya kamata mu san ina ne abin ya faru kuma me ya kamata za a yi. Wanda wani wanda ya mun ƙoƙari shine wanda ya fara tura man namban wancan, na kuma kira shi. Insha Allah ina son mu haɗu da shi don mu tattauna kuma mu ɗan yi bincike menene abin da yake faruwa ko me ya faru. Kada mu taƙaita a labari kawai aka ba mu. To cikin ikon Allah zan tafi wannan wuri ne magana da Malam Hassan Almisiri, muka tunkari wannan wuri, muka yi mahaɗa da wannan bawan Allah kusan 7 da ɗan wani abu, 8 dai ba ba na safe. Allah ya sa muka je wannan wuri. To bayan mun je wannan wuri, banda mu akwai ƙungiyoyi daban-daban da suka je. Wasu ƙungiyoyin sun yi magana da su masu unguwa da harɗon Fulani da sauransu. Mu kuma mun tunkari ɓangaren mutane waɗanda suke area, mun tuntuɓe su, sun faɗa mana abubuwan da suka faɗa mana, kuma mun ji abin da muka ji, idonmu ya ga abin da ya gani. Abin da ya fi damuna cikin al'amarin ne shine idan waɗancan suna iya shiryawa su yi tsare-tsare su zo su gabatar da wani abu na jan ra'ayin mutanenmu ta hanyar taimakon abinci ko yin wani abin da zai ja hankalinsu, lokacin da suka zauna suka yi wannan tsarin ba mu sani ba. Amma mu idan abu ya taso sai mutum ya je ya ɗauko maganganu me ya faru dalla-dalla kuma ya sa a kafafen sadarwa. Kaga ba mu da sirri. Ko da za su ji wannan bayanin, tunda suna jin Hausa, suna jin yarukan da muke magana, sun san menene matakin da za mu ɗauka a nan gaba. Jama'a, kuna fahimta abin? Kenan an san me za mu yi. Ko kafin mu yi wani abu, in ma shiri ne, sun ɓata mai sun ɓata shirinmu. Tambaya shine, yaushe mutanenmu za su fara sirri? Yaushe za su daina yaɗa komi da komi? Wannan abin da ya faru, wasu sun biyo daga baya, duk an ce ƙarya ne, duk mun ji bayanai. Ka ƙaddara ƙarya ne, amma ni da na je gurin na san abubuwa kamar haka sun zama wajibi. Wannan wurin ana buƙatar karantarwa ta addini. Kamar yau da na je da safe, so biyu na je, jiya na je wurin, yau ma 6:30 mata min na safe a wurin, a wannan unguwa, 6:30 na safe, kuma tare da wasu mutane wanda biyu daga ciki 'ya'yan wani tsohon gwamna ne, wanda su ba abin ya dame su, ni kafa ta kafa su. Wanda ita macen da kanta take ce ma wata yarinya a cikin yaran wurin, "Karanta min Alam Tara Kaifa." Malam, da ƙyar aka samu aya ɗaya, aya guda. Wannan gaba na aka yi. Idan kai aka ce maka wannan wurin me ake buƙata, baka san me ake buƙata ba. Mutanenmu ne 'yan gudun hijira, wasu daga Borno, wasu daga Sokoto, wasu daga Katsina, wurare dai sun tare a wannan wuri. Ga sunan da ka ga rayuwa, ba wanda yake da gini ginanne, leda ce kawai aka sa. Duk kun gani a yanayi na abin nan. Kawai abin da ya kamata, ya za a yi a yada ilimi a wannan wurin? Ya za a yi a yaƙi ɓanna? Yanzu mun gano cewa muna da wani nau'i na sakaci, ‘yan uwanmu na fama da yunwa, wanda ɗaya daga ciki ta gwada mana cewa har dare zuwa suke wani wuri na ibadar wasu. Kun gane karatu? Wani wuri na ibadar wasu suna karɓo abinci da daddare, wanda mu ta tabbata mana da wannan, suna zuwa su karɓo abinci. To yanzu mun gano mutanenmu yunwa na damunsu, jahilci na damunsu. Me ya kamata? Maimakon a yi taro can, a taru can, a yi surutu can, kamata ya mu kama aiki a ƙasa. Wanda tun zuwan farko, ba yau ba, jiya, tsarin da muka yi da shi Malam Hassan Almisiri cewa alal aƙalli ko kwana 2 Malam Hassan zai ɓalle ya nemi mutum ɗaya ko biyu malami da zai taya shi, aƙalla su samu ko kwana 2 suna zuwa gunnan. Duk inda ake zuwa gunnan ƙarfe 10 safe zuwa dare a yi isha'i, ina jin matan matekun unguwar sun samu karatu, yaran unguwar sun samu wani abu. Sannan kuma ana muraƙaban me ke tafiya. Kaga wani ya zo ma ya kawo musu hari, ai bai taso ba. Su ma waɗancan ɓangaren me za a yi musu?
Na a karantar da karatu. Duk abin sai na ga an karkata ne, ya za a yi a gano mai odiyon nan ƙarya yake, a gaskiya ya faɗa, a ba duk rigimar nan take ba, ba shine aikin ba. Yanzu mun gano akwai matsala a wurin, a matsayinmu na musulmi me muka yi? Jama'a, kuna fahimta ta? Me matakin da muka ɗauka? Irin wannan matsala ana da ita a nan Abuja da yawa. A nan Abuja ne fa aka kawo Fulani, ya haƙuri, da suka yi ridda, kowa an ba shi saniya. Da ƙyar aka kashe wannan magana, wani abin ba zuwa faɗi. Saniya ɗaya ɗaya aka ba su suka yi ridda. Kai kana saniyan nan tana da muhimmanci gare shi. Da ƙyar aka shawo kan abin. Malam, irin wannan matsalolin ina ga mun sha tattauna su da ku. Sai dai ni ina baƙin cikin in ga matsalar mu ta wuce masallaci nan inda muke, ta tafi social media. Da haka duk wanda wannan bayani nawa ya kai gare shi zai ji ina yin bayanin da wani yare. Ba na so in warware komi saboda kada waɗanda ba mu ba su gane, domin biye suke da mu. An fahimta ai, biye suke da mu, ba su kar su gane me muke. Kawai dai mun gano muna da sakaci a wasu wurare, kuma ana buƙatan tallafin kowa domin tafiyan wannan aikin. Idan ka tashi, ka je da kanka ka ba da karatu, ka je da kanka ka ba da abin da ya dace. Jama'a, muna gane wannan? Kuma kusa da wurin akwai limamai hada na Juma'a da na karatuka. Na tattauna da limamin, sun yi taro jiya bayan zuwan mu da safe, an kira taro da yamma, an yi zama akan wannan matsala, wanda ban samu zuwa ba. Na yi magana da Malam Hassan Almisri, ya samu halatta wannan taro, kuma an tattauna abubuwan da aka zo da shi, duk ya ainihin dawo da shi. Akwai ƙungiya ƙungiya an zo. Matsalan musulmi shine mafi yawa idan muna da matsalan miliyan 1 na ina ga ai yaran da nake yi ko ina je sai insha Allah ina kama ai yare nake ba za a gane ba ko. To, babban dai abin da ke ciki shine matsalan miliyan 1 sai mai meeting ya fi 50 ba a magance ta ba. Meeting, yawan meeting, amma ba me ba aiki. Meeting ne amma ba me ba aiki. Ya kamata mu fita daga wancan tsarin yadda mutanen can ke mana yaƙin sunkuru. In banda mutane sun matsa, shi yasa da na je wurin nan tare da malam na yi magana kada a bidiyo, haka ne, kada a ɗauki sauti, kawai abin da kunnenmu ya ji, ai mun san me muka ji. Kada a ɗauki komi, in dan ni ne ba abin da zai fita. Yanda suka yi aiki, mu ma mu je mu yi mai mu yi aiki. Kamar an faɗakar da mu ne, shi wannan wanda ya yi wannan ya kwatsa wannan magana, ko ba komi ya faɗakar da mu, don in ba dalilinsa ba mu san me ke ciki ba. To duk abin da ya yi a cikin maganganun na kurakure sai mu manta da shi, yanzu mu tunkari aikin da ke gabanmu. Jama'a, an fahimci matsalar? Wannan shine ƙarin bayani na so in yi, saboda kila za a ga an sanya cewa mai son ƙarin bayani ya neme ni. An ba da suna kusan hada ainihin number waya. Shi wanda ya abin ƙarshe abin koma mashi nau'in fitina ya ta ga sunan dai. Muna dai son a kwantar da hankali, kuma a sani yan uwa daban-daban daga wurare an yunkura za a yi ƙoƙari. Wayanda suke makwabtan gurin duk mun tattauna da su. Ba komi ya dace an tattauna a zo sai an maka bayani ba, amma dai an ɗauki mai matakan da suka dace. Amma mu abin da muke a kai shine aiki da abin da yake hannunmu za mu fara yi, za mu ci gaba da yi, kuma za mu tabbatar ana karantar da mutanen nan gwargwado bakin iko, musamman karatun addini. Na zamanin ma za mu shigo da shi daga baya, amma na addini wanda ke iya katange imanin bawa, wannan shine wanda za mu fara da shi ta hanyar neman ƙur'anai da littafai da duk abin da ya dace don fara karantar da mutanen mubasharatan. Don idan ka ce ka jira ƙungiya kaza ko ka jira jama'a kaza, ƙarshe a ƙare ba a yi ba, sai rubuce-rubuce da cika fom da dogon bayani. Kawai a kama aiki. Jama'a, an fahimta? Abin da Allah ya hore, wanda shi limamin gurin kansa wannan ariyar ni ya koka mani, ya ce, "Malam, muna da'awa a gurin nan, mutum baya iya ciyar da kansa. Shin zan bar sana'ata ne in tafi wajen wannan aikin koko ciyar da iyalina ne gaba?" Kaga ciyar da iyalinsa shine gaba. Kenan rashin tallafa ma waɗannan da ke da'awa wurin ya haifar da rauninsu a wurin aiki har aka samu wannan gazawa. Malam, waɗancan fa idan suka rena mu suna iya kaiwa liman shinkafa, su kawo limamin ku shinkafa da abinci, to kun bashi da yunwa. Wannan wallahi ba tonan asiri ba, lalura ta sa zan faɗa. Ina waya da shi ya ce mudu ɗaya aka aiko a gida, ana so wanda za a dafa ban da shi. Ba mudu ɗaya liman a wurin, ba mudu ɗayan limamin Juma'a fa ba ce fa ne.
Ya ce don haka yanzu da kake magana na ƙosa ka aje waya ma don in shiga ina aiki ne da zan samu wani abu. Ni ya gaya ma wannan kalma da kalma. Kuma yana da gaskiya. Yana da gaskiya saboda mai aiki ne da nake ciki gwargwado na san shi. Idan mun tashi mu saba da aiki ba magana ba. Mu saba da me? Aiki ba magana ba. Waɗancan mutanen da ba mu ba ma'aikata ne. Waɗanda suke ƙaryatawa cewa wai ba 'yan coci ba ne suka yi wannan abin, NGO ne, su ƙara bincike. Program ɗin bidiyon sama an ɗan turo mun, ko da bidiyon bai da tsawo, amma na ji daɗi da bidiyon ya ɗauki bana da sunan wannan cocin da kwanan wata da komi. Kila kun gane magana, tun daga bana nan an sa ga sunan kaza, ga sunan kaza, ga yaran mu zaune da hijabi.
Ina wajen a karon Ina wajen.
Eh. Na.
Dan kaji ya kira Yusha'u ni ne.
Jamil.
Dan ya fara zuwa wajen abokina ne, da ya je gani hankalin shi bai kwanta ba.
Eh.
Dan ya ce ya kasa tsayuwa a wajen.
Na.
Sai ya zo ya bar wajen.
Eh.
Da ya bar wajen sai ya kira ni a waya ya ce zo ga abin da yake faruwa. Shi hankalin shi bai kwanta ba ni shi.
Eh. Haka ne.
Da na tashi zuwa sai na ce to ba zan tafi ni kaɗai ba, sai na ɗauki wani abokina.
Na.
Muka tafi tare da shi.
Eh.
Ina zuwa daidai lokacin muna zuwa wata tsohuwa cikin daga cikinsu.
Eh.
Yana mata kwatancen cocin da za ta je bayan ECWA.
Eh.
Ga yara nan da hijabai da sauransu dai ana ba su indomi da kaya.
Eh, haka ne, kayan sawa da indomi.
Sosai.
Eh, da 'yar shinkafa.
Ba wai wani sababbi ba ne dai zaka ce.
Eh.
Amma suna ɗagawa suna godiya.
Haka ne.
Kuma suna ba su magani a lokacin.
Wato
Dan har bidiyo ɗin na yi, na gaya wa abokina bidiyo amma kar ka bari ka riƙe.
Eh.
Sai dai ka sa shi a aljihunka haka.
Haka ne.
Yanda hoton kyamarar ne dan shi ya ɗauki komai neat.
To jama'a, wannan matsala kamar da bayani ya gabata cewa mun ɗan yi bincike a cikinta mun gano a ce ba abin ba za a yi cewa haka ba. An gane ko? Ko da an samu kurakurai a maganar mai bayani, abin da ba a cewa ba a yi ba. Cewa ba a yi ba kuma cewa ba waɗancan mutanen ba ne. Hatta waɗannan da kake kira NGO kai a naka magana malam, ai sun daɗe suna mana illa. In dai magana ke so a yi wani abin kawai ana barin shi ne a wuce saboda yanayin da aka samu kai. Don haka mun shiga cikin wannan aiki muna yi. An fahimci wannan ko? Kuma za mu yi abin da za mu iya a ciki. In mun ga wasu suna yi to muna ɗauka shuraka'u ne fil amal, sun zo ne a haɗa ƙarfi da mai da ƙarfi a yi aikin. Don haka ba kishiyoyi mu ba, duk wanda muka gani a wurin ya zo wani ƙoƙari mukan ɗauka ya zo abin da muka zo yi ne. Mun zo taya juna aiki, da aka za a taya juna a yi aiki domin aikin ya tafi. A ga me ake iya yi wa mutanen nan. Alal aƙalli ko ƙana'a ka sa mutum, ƙana'a wadata zuciya. Tunda a ciki akwai wanda suke cewa mu ba mu zuwa coci karɓa. Kaga ya gwada wa'annan suna da ƙana'a. Ya za a yi sauran masu samu mai ƙana'a? Ko kana cikin talauci za ka yi haƙuri. To Allah ya ba mu mafita. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, tunda muna.
Eh.